Masu kallonmu da sauraron, barkanmu da sake dawowa bayan wannan ɗan shaƙatawa da aka yi da abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halitta wanda suna ɗimbin yawa. Wa'ansunsu mun sani, wa'ansunsu ba mu san su ba, kamar yadda kuka gani a cikin ƙarƙashin ƙasan teku yadda halittu suke rayuwa. A cikin wannan abin da za mu gabatar a yanzu, muna tare da babban baƙo, darakta na Africa TV3, Malam Habibu Tijjani Tahir, Baban Ahlam, wanda muka gayyato saboda mu ji ta bakinsa menene manufar wannan shiri. Malam Habibu, muna marhabin da kai.
Alhamdulillah, salam.
Ina ganin yau na yi babban kamu ma masu kallo.
Lana mene?
Saboda suna da tambayoyi da yawa gaskiya, Malam Habib.
Na'am.
Wannan dama ce na amsa wannan tambayoyi.
Insha Allah.
Taib, Malam Habib, Afirka a Yau. Shirin Afirka a Yau kai tsaye ranar Lahadi kuma ƙarfe 10 na safe. Abinda ba a saba yi ba a gidan talabijin ɗin Africa TV3. Me yasa?
To, bismillah rahman rahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Da farko ina maraba kai a cikin wannan shiri, kuma ina maraba da masu kallon mu da suka kasance da mu a cikin wannan shiri a wannan lokaci. Kamar yadda muka saba faɗa masu kallon mu, wato mai kallo shi ya fi mana komai muhimmanci, saboda wannan shirye-shirye da wahalhalu da ake gaba ɗaya saboda shi ake yi. Saka burinmu mai kallo ya zamanto mun bashi abin da ya dace a kuma lokacin da ya dace. Idan ka lura da ƙasashen Afirka, yawancin ƙasashen Afirka da wasu ƙasashen Turai da sauransu suna hutu a ranakun Asabar da Lahadi. So wannan ranaku ne na hutu wanda mutane suna zaune a gida, sun gaji kwanaki 7 suna ta aiki, sun gaji, suna so su huta. So irin waɗannan shirye-shirye ne masu wanda ba su da nauyi, suna da sauƙi, akwai nishaɗantarwa, akwai abubuwa daban-daban da shirin ya ƙunsa, wanda mai kallo a wannan lokacin yana cikin hutu ne, baya ba zai ɗaukan abu mai nauyi ba. Misali, ba kamar kawo mishi wani wasu karatuka masu nauyi aka ce ya saurara a wannan lokacin ba.
Yani kuma a nan kuna son kenan ku taimaka masu wajen ƙara sauke hutun wahalhalun da suka sha kusan sati guda kenan.
Babban burin mu shine mu dinga rayuwa da mai kallo.
Na'am.
Lokacin da yake cikin nishaɗi, mu kasance mu bashi ilimi a wannan lokacin.
Na'am.
Lokacin da yake cikin gajiya, mu taimaka mishi wajen samun hutu, ya samu nishaɗi, ya samu rayuwa mai daɗi kamar yadda yake buƙata.
Na'am.
So haka shi yasa aka kawo wannan shirin kuma aka sanya shi a wannan lokacin. Kaga wani lokacin a ƙarfe 10 misali a Najeriya da Niger da sauran ƙasashen Afirka, kaga lokaci ne da ya dace da mutum mai baccin safe ne ya tashi daga baccinsa, ya dan zo zai karya, so zai kalli wannan shirin cikin nishaɗi kuma zai ji daɗin shirin bi idhnillah ta'ala.
Zai zo zai karya. To Malam Habib, me wannan shirin zai kunsa za ci? Shin darussa ne ko me ya kunsa?
To kamar yadda A shirin nan ba darsa ba ne, saboda an kan lura yawancin shirye-shiryen ma akwai darussa, akwai tafsirai, akwai fatawa, akwai sira, akwai tajwidi, akwai sauransu irin waɗannan shirye-shirye. So wannan shirin zai karkata akalan shi ne waɗansu abubuwa masu sauƙi, masu sauƙin ɗauka da sauƙin fahimta, saboda mai kallo ya iya fahimta.
Na'am.
Saboda haka dukkan masu kallo, kamar yadda ce a farko, mai kallo shi ya fi mana komai muhimmanci. Saboda haka dukkan masu kallon mu suna da nasibi a cikin wannan shiri, za su samu wani abin da suke buƙata ciki, suna da wani kaso a cikin wannan shiri.
Wani kaso yani.
Yara suna da kasansu, mata suna da kasansu. Sau haka nan gaba insha Allah abin da ya shafi ɓangaren mata za mu kawo abin da ya shafi girke-girke, da yadda mace za ta gyara gidanta, da yadda za ta entertaining mijinta da dai sauransu. Sau haka abin da ya shafi mata kenan. Akwai ɓangaren dattijai, akwai ɓangaren su, akwai ɓangaren samari, abin da ya shafi na'urori na zamani, abin da ya shafi motsa jiki da sauransu, abin da ya shafi lafiyar mutane. Sannan kuma muna da wani ɓangare na musamman wanda zai shafi ɓangaren labaran duniya, waɗansu labarai masu muhimmanci da suka shafi ƙasashen musulunci, wanda mai kallo ya kamata a ce ya san su.
Ya san su.
Saboda wani lokaci kaga mai kallo saboda yanayin aiki, kowa da yanayin aikin shi, wani mai walda ne, wani mai likita ne a asibiti, wani kaza ne, wani ba shi lokacin da zai kalli labarai ko ya saurari labarai. So haka idan ka zo ƙarshen sati, ƙarshen mako, ka ba shi kanun labarai, zai zama to ka mai da shi karanta, ya zama ya san abubuwan da suke faruwa a tattare da shi bi idhnillah ta'ala.
Za ka ɗan ba shi ɗan ka tsakura masa kanun labari. Na'am. Taib Malam, muna godiya. Tambaya ta ta gaba da nake so ka ansa masu kallo a ita, sun yi ta ƙorafi suna cewa shirin fatawa lokaci ya yi kaɗan sosai sosai.
Gaskiya
Suna son a ƙara musu daga awa 1 zuwa awa 2.
ne.
Wani mataki kuka ɗauka akan wannan?
To hakika tun lokacin da masu kallo suke ta aiko da saƙonni, wasu a cikin shiri kai tsaye su yi magana cewa ya kamata a ƙara lokaci saboda lokacin baya isan su. Saboda alhamdulillah masu kallo alamu na nuna cewa mutane ne masu son Ubangiji, mutane masu son bauta ma Allah subhanahu wataala ala basira, wato akan fahimta.
Saka tambayoyi sukan yi yawa, sai su yi kwante sati 2, sati 3 ba ansa su ba. Wasu masu kallo suka kira wayoyi suna neman a ƙara rana, wasu suka turo wasiƙu suka ce a ƙara musu kwanaki. To alhamdulillah mun ta tunani, an kai ruwa rana, aka tattauna ga cewa wajibi ne ya kamata a ƙara masu kallo wannan shiri. Kasancewa idan kalli shirin fatawa za ga a rana sai a kira wajen su 30 su 40, wasu ma ba sa samun shigowa irin wannan.
Sai ana kashe layi ƙwarai da yawa ba su samu gaskiya.
To muka duba wannan gaskiya wajibi ya kamata a ƙara. To alhamdulillah bi idnillah daga satin nan za mu shiga, ina masu kallon albishir cewa an ƙara kwana ɗaya na fatawa, saboda haka fatawa zai zama kwana 3 a sati bi idnillah ta'ala, wato ran Lahadi da ranar Talata da kuma ranar Alhamis bi idnillah ta'ala.
Kwana 3. Na'am. Zai zamanto duk zai zamanto akwai rana ɗaya tsakani kenan.
Sannan kuma an zaɓu akwai rana ɗaya tsakanin fatawa da fatawa.
Na'am.
Sau haka ranar da aka ƙara zai zama to rana ne kawai za a dinga karanta saƙonni da aka turo a rubuce. Sauran kwanaki ran Lahadi da ranar Alhamis za a dinga buɗe layi mutane suna kallo. Wannan ma abin da ke faɗan nan shawara ne daga cikin shawarwarin masu kallo, saboda haka muna musu godiya kuma muna fata nan gaba masu dinga ba mu shawarwari domin inganta aikin.
Ka musamman ma gaskiya masu kallo suna aiko da saƙonnin tambayoyi sosai sosai. So kaga idan aka ba da wannan awa ɗaya, alhamdulillah.
Gaskiya zai amfana bi idhnillah ta'ala.
To Malam Habib, ina ganin ƙarshen abin da zan tambaya shine Fulatanci.
Na'am.
Kamar Yarbanci akwai kai tsaye, ban san su ma an sama musu wannan shekara ko
Kamar yadda masu kallo suka saba, muka saba musu shine muna tafiyar da aikin mu ne a hankali a hankali. Muka fara da Hausa, muka zo Yarbanci, muka fara Fulatanci. Yanzu muna da yaruka guda uku da muke watsa shirye-shirye da su. So haka cikin shirye-shiryen kai tsaye ma mun ɗauki wannan matakin. Muka fara da Hausa, muka ba shirye-shirye masu yawa, muka zo Yarbanci daga ɗaya yanzu ya koma biyu. So haka Fulatanci bi idhnillah daga makon za mu shiga su ma akwai shiri za su fara yi kai tsaye, mutane na kira suna tofa albarkacin bakin su, suna tambayoyi, ana ba su ansa bi idhnillah ta'ala. Sannan bugu da ƙari akan abin da shafi shirye-shiryen kai tsaye, akwai shirin kamar shirin Ku Bani Shawara. Masu kallo sun yi ta waya cewa lokacin nan kamar bai dace ba, saboda wasu ba su samun dama su kalla saboda yanayin ayyukansu da sauransu, daga aiki suke girke-girke da sauransu.
Don sun taso daga aiki, mata ma lokacin suke girke-girke.
So alhamdulillah mun ji shawarar da suka bayar kuma shawara ce mai inganci mai kyau. So haka yanzu ina musu albishir cewa an mai da shirin daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 agogon Najeriya kenan, ranar Talata takriban, ranar Litinin aiwa.
Wace rana kenan? Ranar Litinin. Ina kun yi ma wannan juyin mulki kenan domin kyautata wa iyali.
So haka domin kyauta ma iyali, so haka shirin domin kyauta ma iyali, saboda shirin kusan manufansu iri ɗaya ne, kuma yanayin gabatarwan iri ɗaya ne, kuma mai gabatarwa ma mutum ɗaya ne. So haka an canja mishi rana bi idhnillah ta'ala.
To Malam Habib, ina ganin muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sai dai a cikin rabin minti ina son saƙon da za ka yi, saboda ka san al'ummar Nijar yau suke zaɓen shugaban ƙasa karo na biyu.
Amin amin.
Wane saƙo za ka ba su a cikin rabin minti kafin ka fita cikin studio a gurguje?
To a gurguje zan ce ma 'yan uwanmu a ƙasar Nijar su kwantar da hankalinsu, su fito su yi zaɓen nan bi idnillahi ta'ala, su domin a samar da zaman lafiya, domin tashin hankali ba abin da ake so ba ne. Haka su fito su nemi Allah subhanahu ta'ala ya musu zaɓin alheri. Malamai a tashi da addu'a, ɗalibai a makarantu ayi addu'a, Allah ya zaɓa musu shugaba na gari. Don aka samu shugaba na gari za a bauta ma Allah yadda ya dace, za a tarbiyyantar da yara yadda ya dace, za a nema kuɗi, za a rayu yadda ya dace. Saboda haka fata muke musu Allah ya musu zaɓin alheri, Allah kuma ya zama da ƙasashen mu lafiya bai lalata.
To muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Nake da godiya, jazakumullahu khair.
Za mu sallame ka daga nan sai mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah.
Na gode.
To ya masu kallon mu da sauraron mu, muna godiya da bibiyan mu.
Jazakumullahu khair insha Allah.
Ku kasance tare da mu saboda sannan za mu je yanzu mu ɗan shakata da wannan bidiyon wanda muka shiga duniyar intanet muka tsakuro muku shi saboda ai nishaɗi.